Assalamu alaikum wa rahmatullah. Babban baƙonmu, muna maka maraba da shigowa wannan shiri namu na Baƙon Ajinmu. Da farko dai akwai wasu 'yan tambayoyi da za mu yi maka, amma kafin nan muna son mu ji cikakken sunanka da takaitaccen tarihin rayuwarka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na muku maraba, na farin ciki nima haɗuwa da ku a wannan mahalli. Sunana Khidr Bashir Abdulhamid. Wannan suna shine suna na Larabci, amma idan an koma Hausa sai a ce Halliru Bashir Abdulhamid. Kamar yadda wataƙila an je unguwanmu inda na tashi da inda aka haifan da 'yan uwa, su kuma da wannan suka fi sani na. To amma a tsakanin ɗaliban ilimi shine Khidr Bashir Abdulhamid. Ni an haife ni a cikin birnin Kano a unguwar Sharifai, wanda take maƙotan Ƙofar Wambai. Amma babban gidanmu inda da kaka da kaka da baban kaka ma suke a nan gurin, to nan bar Ƙofar Wambai ne. To amma maƙota ne. To tunda kakanninmu sun yi gida nan can can, naka iyayenmu an aurar da su, an sa su a wasu gidan, to gidan sai ya faɗo a nan Sharifai, nan bar Sharifai. To nan na tashi. Daga baya kuma iyayenmu suka yi wani gidan a dab da Ƙofar Wamban, amma nan ba kuma Zage sunanta. To nan ne na tashi. Daga nan kuma abin da aka saba na koma na makarantun Ƙur'ani. Alhamdulillahi aka kai mu makaranta. Makarantar da aka fara kai ni shine makarantar wani wanda kaka ne ma a gurinmu ta fuskar kakanmu mace, ɗan uwanta ne, ana kiransa Malam Yaro Ciromawa. To nan aka fara kai mu. Daga baya aka ga kaman nan akwai ɗan sako-sako, sai aka kai ni makarantar wani shahararren malami a wajen harkar karatun allo, ana ce masa Malam Sale, amma ya fi suna da Baba Sale mai 'yan makaranta. To nan ne dai na zauna sosai, na yi har sauka, har muka kamo hadda kuma aka ci gaba da yi. Har lokacin da aka ga cewa ya kamata a samu a makarantar zamani, kuma aka samu a makaranta. Duk da cewa ni ban shiga firamare kai tsaye ba, sai da na kai matsayin wasu shekaru. To amma mai gidanmu sai sa wasu suna koya min a gida. Banda a gida ma suka kai matsayin mun gama wasu littattafai na firamare, har muka koma firamare, cikin firamare da yamma, irin yaransa da suke masa ayyuka, su suka dinga zuwa, muka dinga zuwa da su suna koya mun, na sauke wannan littafi na boko, na sauke wannan. A lokacin da aka zo zamanin Obasanjo, aka zo UPE, wato Universal Primary Education, aka ga cewa akwai buƙatar a ɗebi wanda za su koyar na gaggawa. To wannan tsarin Murtala ya faro shi, amma kuma bai iya zartar da shi ba, ya rasu. Obasanjo ya zartar da shi wajen 1976 kenan. A wannan ne muka shiga kuma makarantar UPE ɗin. To amma ni da kaina daga baya na sa kaina a firamaren yamma. Firamaren yamma wanda na dinga zuwa nan Ƙofar Wambai, yanzu gurin ya zama tasha. A nan muka yi firamare. Daga baya zamanin Rimi ya zo ya rijista irin waɗannan makarantu, sai shi mai makarantar bai yi rijista da gwamnati ba, sai zama masallaci gurin Baban Ladi shi ya yi rijista da gwamnati. To sai muka ga gwara mu koma can inda za mu samu certificate. To shi ne muka koma can, wanda shi kuma da daddare ake. Naka aka zama mu ne farkon wanda Rimi ya ɓullo da hukumar ilimin wato manya. Hukumar ilimin manya wanda Rimi ya fara yin ta a nan Kano. To mu ne farkon ɗaliban da aka yi rijista da mu, kuma mu ne farkon wanda aka yaye. Da kansa ya zo Rimi ya rarraba mana certificate na post literacy education.
Post literacy education. To duk da haka, a wannan dai makaranta ta Shahuci ta Malam Baban Ladi, sai muka ɗora sakandare dai ta dare. Muka yi kamar junior a nan, sai muka koma SAS dai ta dare. To amma a the same, a wannan dai lokaci kuma ina halartar makarantar sakandare ta Arabiya, shine makarantar Aliya, wanda muka shiga a 1978, 1978. Da mu ne aka fara. Lokacin asali tana ƙarƙashin Malam Nasiru Kabara. To a shekarar da za mu shiga shine aka mai da ita ƙarƙashin gwamnati. Aka yi mana jarrabawa tare da 'yan SAS, wanda da SAS tasu daban suke yi, Shahuci kuma su tasu daban. To amma da ya zama uniform ne, ta koma ƙarƙashin gwamnati. A wannan shekara aka yi mu sai muka haɗo ƙarƙashin Shahuci muka yi nan. A nan ne kuma alhamdulillah har muka gama. Daga nan ne muka shiga kwalejin Sa'adatu Rimi. Mu ne second set. Ita an buɗe ta 1981, mu kuma mun gama Shahuci 82, sai muka shiga, muka je muka yi interview, aka ɗauke mu. Lokacin tana Pivotal da take bayan camp ɗin alhazai na yanzu, kafin a ɗauko ta daga baya a dawo da ita nan inda Sa'adatu Rimi take yanzu. To mu ne second set nasu, amma mu ne farkon department na Arabic a wannan makaranta. To nan muka gama 1985. Daga nan aka tura mu koyarwa. Mu mun samu kanmu an tura mu Haɗeja. A lokacin kusan Haɗeja ita ce gari mafi nisa daga Kano. Ba ma so dai, amma muka tafi. To muna cikin nan shekara ɗaya, wajen 86, sai aka, Allah jiƙan Malam Ibrahim Abubakar Ramadan, su ne masu kula da makarantun tahfiz. Da ya je can ziyara sai tarar da ni a nan, kuma dama ana da kamfar malaman da za su koyar da ɓangaren tahfiz. An masa kuka a ofishin principal, ni kuma sai ga na shigo. Sai ce, "Ah, a nan kake ne?" Ce, "Ai shikenan." To dama ni ɗalibinsa ne, ya san dai ya nake wajen gwargwadon hali wajen Ƙur'ani da ɗan abun da ba za a rasa ba na tajwidi. Ya ce, "Ai shikenan ma, kawai wannan ku ɗauke shi daga haya Muslim ku mai da shi ɓangaren tahfiz." To nan muka zauna da ɗalibai har 88. Na dawo Jami'ar Bayero. Zuwa 89 na samu Jami'ar Islamiyya, sai na tafi, muka zauna a can har zuwa 93, muka dawo a gida, kuma aka ci gaba da abubuwa na da'awa da koyarwa. Wannan shine dai a taƙaice a wannan. To sai a gefe guda mun yi makarantar dare, irin yadda dai al'adar ƙasashen arewa suke, dai yaro in ya tashi a ƙasar arewa galibi banda makaranta allo kuma yana yin islamiyya ta yamma. To mun yi ta dare. A ta daren nan da muka fara a gidanmu da yake gidan karatu ne na zaure, wa mahaifina, Allah ji kansa, Malam Aminu, shi ya cire ni daga wannan makarantar dare, ya ce in dawo nan gabansa na dinga karatu a nan, saboda bai gamsu da tsarin makarantar ba. Kamar yadda dai yanzu kowa da abin da ya gamsu da shi. Bai gamsu ba, ya ga ya ce ya cire ni. Kuma mahaifinmu shi ba zai ce a'a ba, saboda biyayya, duk abin da ya tsara ya ce haka zan yi, shi ba zai ce a'a ba. Na aka yi dawo da ni gabansa, na ci gaba da karatu kuma na gida, banda wancan na zamani da ake yi. Tafiya ta tafi, sai ya gama baraya ya kai ni gurin wani abokinsa, Malam Ahmad a Warure. To ya kai ni can Warure gaban malami ne hafizin Ƙur'ani, kuma wanda a ɓangaren karatun zaure alhamdulillah ya yi nisa sosai. Ya zauna gurin malamai, ya yi karatuka masu yawa, muktasar ɗin nan kamar me a gurinsa. Sa'annan ga luga duka, ya yi karatu gurin su Wazirin Kano Giɗaɗo, ya yi karatu gurin limamin Zawiya ɓangaren fiƙihu da shauran dai malamai. Don haka shi ya gamsu da shi, banda wanda nake a gabansa kuma ya kai ni can nake zuwa tun daga nan Ƙofar Wambai nake tafiya zuwa Warure. Wani sa'in tafi a ƙafa, mafi yawa ma biyo lungu-lungu tun daga Ƙofar Wambai har Warure.
Wani sa'in kuma in hau keke. A ƙarshe ma akwai wani keken sai ya ban mun shi ne nake hawa nake zuwa. To haka dai aka yi waɗannan abubuwa. Har kuma bayan jami'ar Islamiyya muka zo aka shiga bayan aiki da muke yi na koyarwa, sai na zama a lokacin da Muntadal Islami ta zo nan Kano, to an gayyacen na je na riƙe ɓangaren tahfiz don saboda sun san ni a kwalejin kuma Ƙur'ani. To shi ma nan aka sa ni kula da abubuwan da suka shafi halƙoƙi na Ƙur'ani. Alhamdulillah, na bubbuɗe a gurare da yawa, ya zama wani department ne mai zaman kansa. Bayan da dai gashi nan ne dai kawai sai dai ana tafi da shi haka. To haka dai aka tafi. Bayan nan na koma Jos na yi masters a can. Bayan Jos kuma daga baya na dawo na je a jami'ar, sai na zo jami'ar Bukhtar Rida da take Sudan kuma sai na yi PhD a nan. Wannan shine zan ce ta fuskar abin da ya shafi aji. Amma ta fuskar aiki, na yi aiki da ma'aikatar ilimi. Daga baya na koma kwalejin Sa'adatu Rimi wanda ita ce dama makarantar mu. To nan na yi har lokacin da na kai na bar aiki na koyarwa a matsayin gwamnati. Wannan shine dai a taƙaice.
Babban baƙonmu, shin ya karatun hadda yake a wancan zamanin, da wahala ko da daɗi?
To alhamdulillah, a ɓangare biyu ne. Akwai makarantun Ƙur'ani yanda suke zaune a gida. Yaran unguwa a kai musu malami ya koyar da su. Akwai kuma alaramomi da suke zuwa daga garuruwa a ba su wuri su zauna, su zo da ɗalibansu daga wasu gurare, mafi yawa daga ƙauyuka. Akwai kuma ɗalibai da ake ɗibansu daga ma cikin birni a kai su wasu garuruwa. To mu namu wanda muka yi, malamin ɗan gari ne kuma zaunanne, sannan ɗaliban mafi yawa su ma 'yan gari ne. To idan aka kai mutum ga shi yake fara rubuta masa a alif an bakin alif an baki waw zal, a'udhu kenan. Amma ba da me ba, ba da wasali za a yi ba. Za a ce alif an baki waw zal, ana kiransa babbaƙo. To haka zai tafi har ya kai bismillah, har ya je ya gama Fatiha, har ya tafi zuwa alam tara kaifa. To daga nan sai a dawo da shi baya. A uzu ɗin nan sai a ce an baki, alif da fataha a, an baki da rufu'a u, u ya ja wau, za, zal da fataha shine za, ba da kasara ita ce bi. To haka za a yi shi ma har a kuma zuwa alam tara kaifa, wataƙila ma wasu tsallake su wuce nan. To daga nan ne kuma ɗalibi zai zama ya san baƙi babbaƙo, ya san farfaro. Wannan mai wasalin shi ake cewa farfaro. To in ya kai zuwa alam tara kaifa, wasu su tafi har zuwa alam nashara, to insha Allah sannan ya iya me, ya iya baƙi. To sai a dawo kuma ana rubuta masa rubutu, shi bai iya ba, sai a dinga rubuta masa. Ana samun malami a gurin wanda zai dinga rubuta a ɗalibai allonsu. Tun daga a'udhun nan kuma hadda za a yi. Fatiha hadda, Nasi hadda, Falaki hadda, sai a tafi har sabbi. Wasu ma su tafi har zuwa amma. To idan ɗalibi ya kai wannan matsayi, to sai kuma a ce to ai yanzu ya kamata ma ya fara zuƙu. Saboda yanzu ya iya biya, ya san baƙaƙe, zai iya karanta ko'ina. To sai ya fara zuƙu. Zuƙun nan ko ya fara daga ƙasa ko ya faro daga sama. Zai iya rubuta thumuni ko ya rubuta thumuni biyu, shine rubu'i. To haka haka zai yi har ya je sauka. To in ya sauke da wannan, duk ranar Lahadi da ranar Laraba zai yi rubutu. In ya je mai darasu zai masa darasu. To in ya sauke da haka sai a yi masa sadaka. Amma galibi sadaka ma ana fara tun daga hizifi ɗaya. Wani hizifi ɗaya a yi wake da shinkafa da waye, a rarraba, a zo makarantarsa a rarraba sa'anninsa. In ya kai hizifi 5 haka, in ya kai hizifi 10 haka. In ya kai ga sauka, to za a zo kuma a yi walima sosai, wanda za a taro dangi da 'yan uwa a yanka mar rago, A zo a sa a yi masa sabon tufa, malamin ma a yi masa sabon tufa, a yi abinci, gari dai sosai za a yi taro. 'Yan uwa daga nesa ma za su tattaho. A gani ko? To wannan ya yi sauka. To sai kuma ya dawo da hadda. In ya taho kuma da hadda tun daga Baƙara har a hankali, a hankali, a hankali. Da Asabar, Lahadi yana zuwa ana ƙara masa. To da haka har ya Asabar, Lahadi da Laraba yana ba da haddasa, in an ji sai ya wanke. In bai iya ba sai a ce a ba za a karɓa ba sai ranar Laraba. To in ya je in ya ba da hadda ta yi sai a ce ya wanke sai ya sabon rubutu. Ya ike iya sabon rubutu? Ana fara yaro shi kuma da 'yan ƙananan baƙaƙe. Sai ana kiransa rubutun sha. Za a sa yana rubutu kaɗan, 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 kaɗan har ya iya hannunsa ya faɗa inda ko ina kuma zai iya rubutawa. To da haka ne kafin ya kai ga gama haddar hizifi 5 haka, to ya iya kuma rubutu. To shine sai ya ɗauko kuma daga Baƙara sai ya taho da zuƙu har ya sauke. Sai ya gama da zuƙu kuma sai ya koma hadda cikakkiya. Shine shi ma har ya zo Nasi. To wannan irin na gida kenan. Akwai kuma wanda suke a waje, wanda suke ake kaiwa garuruwa, su kuma akwai wani tsari nasu daban. Na'am. Wan mahaifinmu ya canja ni saboda bai gamsu da tsarin makarantar ba. Ya ga gwara maimakon wannan gwara na dawo karatun gida.
Malam, shin ka fara makarantar dare sai aka cire ka, shin me yasa aka cire ka?
Na'am. To alhamdulillah, kun san akwai fahimta fahimta. Akwai wanda su ma da tarbiyyar su tarbiyya ce ta sun yi karatu gurin malamai na gida. Akwai girmamawa, akwai ladabi, akwai shauransu. To sai kuma makarantun dare suka shigo. Makarantun daren nan su ma kashi kashi. Akwai wanda za ga akwai wasu waƙe-waƙe da furta wasu abubuwa wanda su irin wanda suke da waccan tarbiyya ta mutan da kai suna ganin wannan tsarin kamar ba shi ba ne. Har yanzu ma ai akwai. Akwai wanda za ka ga wata makarantar za ka ce kai wannan makarantar ni ban fahimci tsarin ta ba. To sai ka ga wani baya so ya sa ɗansa a nan. To don haka shi mai gidanmu kenan, mahaifina, shi kawai yana son ilimi. Don haka inda ya ga ana ƙoƙari sai kai yaro nan. Shi kuma wansa da yake shine kamar halifa, yana zaune a zaure yana koyarwa. Akwai abubuwan da shi kuma dole yana zuba ido ya ji me ake koyarwa. Ya gamsu da su ko bai gamsu da su ba. Da irin furuci da yake ji daga gurin 'yan makarantar nan. Da wasu waƙe-waƙe wa ake waƙe-waƙen. To irin wannan ne ta sa shi bai gamsu ba. Na haka shi kawai na dawo gida na zauna. Amma kafin sannan mun ɗau lokaci muna zuwa. Shi malamin makarantar daren har da yake yana da alaƙa da Tijjaniya, yana kai mu har gaban shehi irin na Malam Tijjani, Sheikh Tijjani 'yan mota, har yana kai mu yana da rai ya fito mai masa waƙe-waƙe da abubuwa irin waɗannan, ya mana addu'a mu dawo tunda ɗalibinsa ne yana kai. To bayan wannan lokaci ne shi mai wannan ya ga cewa ba shi ba irin wannan yake buƙata. Don haka ya sa na dawo ainihin gabansa.
Malam, ko za ka iya faɗa mana wanda guri ne suka fi baka wahala a hadda?
To guri me da zan ce mun ɗan ta fama da shi Suratul Rahman. Kun san yadda take da kamanni. In ka sauke fa bi ayyi ala rabbikuma tukadhiban, wacce zaka, ina zaka ɗora? To irin wannan. To amma alhamdulillah da aka ƙoƙari aka dage yau da kullum, yau da kullum, to duk irin wannan guraren sai zama insha Allah kuma sun zama kamar me, sun zama kamar Fatiha. Saboda yau da kullum da mutum ya dage a kansu. Shi Ƙur'ani ba wani abu ba ne, sabo ne. Inda ka ga sabo. Yanzu ai kun ga za ku ga wani duk haushin kare sai je ya kama shi, ko? Ko in ya ce masa bari sai ya bari. In ya ce zo sai ya zo. Me yasa? Saboda sun saba. A talabijin za ku ga wasu, ai da zaki ma suke zama. Su kama zaki su zauna da shi su shafa shi nan. Amma baya musu komai. Me yasa? Yau da kullum ne, sabo ne. To haka Ƙur'ani yake. Duk inda ya kai da wahala in yau da kullum kana yi, kana yi, kana yi sai zama jiki. Kamar inda Fatiha da yawa mutane ba sa shakkar yanzu su tashi su ce ba za su karanta Fatiha. Me yasa?
Saboda yau da kullun da ake, yau da kullun, yau da kullun ta zama jiki. To haka ne duk gurin da yake da wahala, idan ɗalibi ya dage, ya jajirce, da izinin Allah sai ga ya zama labari, ya zama jiki tare da shi. Na'am.
Malam, wace sura ka fi jin daɗin karantawa a
Musamman dai in ana magana wancan lokaci, ina jin daɗin Wailul lil mutaffifina. Me yasa? Saboda a nan na fara rubutun kaina. Na fara rubutun kaina. Asali mana ake yi, wanda yake mana, Allah ji kansa, Malam Indaji, ba mu iya rubutu ba, shi yake rubuta, muke ba rubuta, mu je mu ɗauko, mu zo mu karanta, mu ba da hadda. To amma ana koya mana, kamar yadda na gaya muku, wannan rubutun sha ɗin nan, rubutun allo baƙi ɗin nan, da haka ake farawa ana iya. To mun zo na cikin Wailul mutaffifin, sai na zo daidan ainan yashrabu bihal muqarrabun, sai aka ce ni na fara rubutun kaina. To wannan bana manta da shi, ya sa kuma sura ma ko da yaushe ina tuna ta, ina jin daɗinta. To bayan ya mana da muka, kafin ya kai ga mu mu fara, kyauta yake mana. Sai da ya zo ya yi aure, sai aka ce mu dinga bashi kwabo kwabo, saboda yanzu ya yi aure. Amma da duk kyauta yake wa ɗalibai, kaga tarin alluna haka daga ƙasa har sama. Ya yi Laraba, ya yi Alahadi, duk kyauta, sai dai mu je mu ɗauko mu zo mu karata. To da ya aure, sai aka malam, babban malam namu ya ce to mu dinga bashi kwabo kwabo kwabo, yana ɗan ladan ɗan dai wani abu dai haka. To kun ga kwabo, bana jin da yawan kuma kun san kwabo ko? Ko kun san kwabo? Eh? Ku san kwabo ba ma? To kuɗi ne a da, shine kafin kwabo ma akwai ƙasa da kwabo. Eh? Akwai ƙasa da wanda bai kai kwabo ba a matsayin daraja na kashe kuɗi. Wannan shine dalili.
Baƙonmu, mun gode da amsa gayyatar mu da kai a karo na farko. Da fatan in mun sake gayyatar ka a karo na gaba za ka amsa gayyata.
Insha Allah, insha Allah.